Wa inna ilaihi raji'un.
Yan uwa musulmi, wa'annan bayin Allah gashi ba su taho duniya tare ba, amma sun tafi lahira tare. Ubangiji Allah, ka haɗa su maƙautaka a cikin jannatin firdaus.
Amin.
Ya Allah, ka sa waɗannan gidaje da suka shiga gidajen da suka bari na duniya.
Amin.
Ya Allah, ka sa jannatin firdaus Ubangiji Allah, ka sa wannan gida ya zama dausayi daga cikin dausayi na jannatin firdaus.
Amin. Amin.
Ya ɗan uwa musulmi, idan mutuwan nan bata ishe mu wa'azi ba, babu wani abin da za mu gani ko a gaya mana ishe mu wa'azi.
Amin.
Yan uwa musulmi, mu jibi yadda mutum yake, mu jibi gidan da yake. Yan uwa musulmi, ku jibi inda za mu aje yan uwanmu, kuma tahiya za mu yi mu ba su. Ubangiji Allah, ka ba su ikon ansa tambaya. Ya Allah, ka haɗa su na mala'ikun rahama. Yan uwa musulmi, abubuwa guda uku ba bai san inda suke ba: wace rana ce zai mutu, a wane wuri, kuma a ina. Yan uwa musulmi, kullum wallahi mu dage da roƙon Allah kuma gyara halayenmu. Sadda duk mutuwan nan za ta riske mu, Ubangiji Allah, ka sa ta riske mu muna cikin imani. Ya Allah, ka sa zaman da muke a duniya muna zama ne a cikin kurkuku. Ya Allah, ka sa in mun tafi lahira mu ji daɗin ta mu lahira mu shi a ce dama zaman da muke na duniya wahala muke. Allah, ka kiyashe mu ko kuma ka kare mu daga yin asara biyu, nan babu can babu. Ita ce wani malami ke ce mara sasa rasasa. To Allah, ka sa mun samu mun samu. Ya Allah, ka sa wannan gidaje da 'yan uwanmu suke ci ya gidajen da suke na duniya. Yan uwa musulmi, kullum misalan da ake muna ga irin gidajen da suke. Yan uwa musulmi, nan ba ka cewa ga na mai kuɗi ko ga na mai iko ko ga na ɗan uwa na talaka, amma wallahi sirrin a ciki yake. Kai kuma bawa kai ke zuwa da sirrin, kuma duk abin da ka aikata a nan doron ƙasa, wallahi a nan cikin gidan za ka yi ma Allah bayanin yadda aka yi. Allah zai turo mala'iku guda biyu domin ansa tambaya tun wurin sallah. Malam ya riga ya roƙi wannan. Bi ma'ana a taƙaice, ‘yan uwa musulmi, rana kowa na da uzurinsa. Malam ya yi godiya ga Allah maɗaukacin sarki, ya yi yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam a wajen yin sallan nan. Malam abin da ya faɗi, malam ya faɗi cewa alhamdulillahi allazi amata wa ahya wal kibru wal qudratu was sana'u wa hawla kulli shay'in qadir. Allahumma innaha amatuka wa bana amatuka, anta halaqataha wa razaqtaha wa anta amataha wa anta tuhyiha, fa in kana muhsinatin fazid fi ihsaniha, wa in kana musi'atin fajawaz an sayyi'atiha. Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha. Allahumma ghfir laha warhamha wa afiha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha. Allahumma thabbitha inda mas'alatin wa la tabtilha fi qabriha bima la taqata laha ya rabbil alamin. Allahumma ghsilha bima'in wa thaljin wa bardin kama yanqa thawbul abyadu min an-danasi. Allahumma inna nas'aluka al-janna laha wa anfusina ya rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-janna laha wa anfusina ya rabbil alamin. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwat aw kabira aw sagiran. Shine muka ji malam yayi sallama wadda take sassauka ta tausayawa, assalamu alaikum. To shine ɗaya daga cikin abin da malam yayi. Yan uwa musulmi, kada ku ce ban haɗa ba gaba ɗaya. Na yi abin da mai Ishimawi ne yayi, na sa mata suna ne alat ta'anisi, na sama taka alat ta'anisi, ta ƙunshi mace da mace, namiji da mace. Shi yasa kuka ji na ɗauko na mace, ban ɗauko na namiji, ban ce Allahumma ghafir lahu warhamhu ba. To duk ɗaya ne in ka faɗa aka mun haɗa ne gaba ɗaya addu'o'in da malaman suka yi da mu wanda muka yi, muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya amsa gaba ɗaya. Yan uwa musulmi, kamar yadda wani malami yake mana ainihin tambihi ga gyara, to Allah saka mashi da alheri. Wannan abun kaskon da kuka ga wannan dan uwa ya ɗauko, yan uwa musulmi, idan muka shigo haka ne ake gaya ma yan uwa kullum, wanda ya san Allah shi ake gaya ma Allah. In tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Duk abin da muka gani a cikin makabartar nan, yan uwa musulmi, wallahi al'umma musulmi ne suke, ba wani ya ɗauki nauyi ba ya ce shi yake. Kuma abu in aka ce ana so a yi don Allah taimako, wallahi ku bari mutum ɗaya shi ya ƙware mu wallahi, saboda lada shi ɗaya zai kwashi abi mu kuma ya ba mu muna kallo. To idan muka shiga wannan gidan ran a lokacin ne za mu yaba abin da muka yi. Da ka bani miliyan 100 ba don Allah ba, don wani ya gani, wallahi gaba da ka ba da naira 5 don Allah. Ka ko san yanzu ko fi wata dai ba ta sai mana ko, to ka ba da ita don Allah, don Allah baka samu kuma wallahi kana iya samu aljanna a sanadinta. To ta dalilin wannan, yan uwa musulmi, duk abin da ba zai yi shi tsakani ne da Allah, kuma ya nemi Allah yake neman ya bashi sakamako akan abin da yi. Duk abin da muka gani, yan uwa musulmi, a cikin makabartar nan, abin nan gidan nan bai baka sha'awa, wallahi sai dare yayi, magariba ta yi, kai ba ka cewa ma ka shigo makabarta wurin nan.
Taimaka musu fi sabilillah.
To ta dalilin wannan, yan uwa musulmi, ake faɗin cewa kayan aikin muke buƙata. Wani in yanzu nan wannan kaskon yana mai, amma in ka ninka ni biyu zuwa uku, wannan kaskon bai ma. Dole sai an samu katako, yan uwa musulmi.
Saboda faɗin jiki, jiki jiki ne. To ta dalilin wannan ake gaya ma 'yan uwa musulmi, don Allah akwai ga wani nan ya kawo mana wata mota a kori kura guda fi sabilillahi. Akwai wani da aka kawo mana can shi ma in mun hango ga can an yanyanka. To ta dalilin 'yan uwa musulmi, wannan makabarta a buɗe take, ta al'ummar musulmi ce, kamar masallaci ne, ta al'ummar musulmi ne na duniya. Wani ma ba mu san daga inda yake, wallahi sai a kawo shi nan. Al'ummar musulmi suna sayan likafani, suna ajiye da waɗannan kayan aikin. Ta dalilin wannan abin da duk Ubangiji Allah ya sa kana kusa, 'yan uwa, ka taimaka don girman Allah. Mu ma addu'o'in da muke, Allah ka sa in mun mutu, mu ma Allah ka sa a yi muna waɗannan addu'o'i. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Malam da ya sallah ya shigo? Liman ya biyo? Idan aka ce ga abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi, to mu yi domin mu samu dace da wannan abu. Duk wanda ya wani abu wanda bai yi koyi da manzo ba, wallahi ya tsaya gare shi. Akwai bakin da ya kai shi daraja? Akwai dan adam ɗin da ya kai shi daraja?
Babu.
To ta dalilin wanda idan ya shiga Baqi'a yake ce ma 'yan uwa, sahabbansa, su ne abokanansa, ku nema wa ɗan uwanku gafara, saboda ana tambaye shi yanzu, ku yi nema ina yi. Munan bakin mu masu albarka, 'yan uwa musulmi, wallahi rani na nan cikin mu wani na iya cewa, Ubangiji Allah kai muna, ka sako muna ruwa. Ta dalilin bakin da nashi, kafin mu je ga nan, wallahi muna iya jikewa. To ta dalilin wannan, 'yan uwa musulmi, akan so kowa idan ya shigo nan da baki ne mai albarka, karanci ka ce, Allahumma gafir lahum warhamhum, su biyu ne, Allahumma gafir lahum warhamhum, karanci Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu. Duk yayi. To ta dalilin 'yan uwa musulmi, duk inda kake ka duba, in ka duba gabas ne ka duba, duk inda kake Allah na karɓa. Aina ma tuwallu wujuhakum fasamma wajhullah. To ta dalilin wannan, 'yan uwa musulmi, kowa baki ne mai albarka, mu roƙa wa mamatan nan da mu kan mu gafara. Yanzu an jima kar kai mamaki in zama makocin ta ko in zama makocin wannan cikin ikon.